Ko kuma irin waɗanda da ƙasashe na karanta da ganin dama.
Wannan baki. Alhamdulillah.
Yadda na kaddamar da ita yau, Allah dafa musu, Allah musu jagoranci, Allah ya kare.
Ja mana hankali dangane da wannan ɓangare da wannan layi insha Allah. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. سيد الأولين والآخرين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, shugaba na wannan gidan TV, wannan kafa mai albarka, wato Barista Aminu Sheikh Balaraba Isa, tare da dukkan sauran ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashinsa a wannan gidan TV mai albarka na Ɗariƙa TV, da sauran malamai da muke zaune da su a nan, da sha'irai, wato mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da almajirai yan uwana, da waɗanda suke kallon mu na kusa da na nesa a yanzu, tun da na san duniya ne yanzu take kallon mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ni dai ba abin da zan ce wa Allah sai in fara da cewa alhamdulillah. Alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah tabaraka ta'ala ya nuna mun wannan rana ta yau. Wato abin da zan fara da shi, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda lokacin farkon kafa wannan gidan TV mun yi magana da barista, ba zan iya ƙididdige so nawa muka yi magana ba, da yanda ya mun gaya mun idea, da yanda yake so ya shirya abin. Abun mamaki, abin da muke zaton shi a nesa sai ga shi yau ya zo kusa. Daga idea abu ya zamanto waƙi, ya tabbata, Allah ya tabbatar mana da shi. Wannan ba ƙaramin babban alkhairi ba ne. Lokacin da ya ɗauko aikin, Allah ya gani, sai ina ganin kamar saboda an sha ɗauko abubuwa irin waɗannan a cikin tafiya, sai kaga abubuwa sun je ƙasa. To amma sai ina ganin kamar abun ba zai yiwu ba, kamar abun ba zai yiwu ba, ashe himma ce ba ta garago. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana da yake cewa mumini yana da himma, wanda idan mumini ya ce da himmarsa zai iya taka tauraruwar Surayya, ya ce wata rana zai taka. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. To wannan himmar ita ce hissan wa ma'anan ta ɗaga gidan wannan TV na Ɗariƙa TV. Gashi yanzu ana maganan alamun shine dama jawabin Shehu Tijjani ɗin za ta babu abin da za mu ce maka sai dai mu ce na farko kana bin mu bashin mu maka godiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wato yanda kamar shi sai ya ce a yi kira, kira ne ba wai a kira ga wasu na nesa ba, kira ne wanda za mu fara kiran kanmu sannan kuma mu kira wasu na nesa. Abu ne da ya shafe mu kullum, in mun ja gefe muna kukan wannan abin yana damu. To yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya sahale mana abin nan da himman mutum ɗaya cikin sauƙi. Me ya kamata mu yi dukkanmu, da mai ƙaramin ƙarfi da mai madaidaicin ƙarfi da mai babban ƙarfi, dukkanmu ma yi takatuf, abin da Balarabe yake cewa takatuf, a haɗu, an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. To mu zo tun da alhamdulillah an samu mai yi, an samu ma'aikata masu himma masu ƙoƙari, to mu kuma ya zama mu ma daga wajen mu mai aljihu yayi, wanda zai ba da karatu shi ma ya zo yayi ta ba da karatu. Wanda ba da man cewa a Ramadana da ta gabata kusan zan iya cewa duk tafsirai da aka yi tare da Ɗariƙa TV muka yi, wanda kullum wajen tafsiri na ni ina wani sa'in ma sai sun riga mu zuwa kafin mu mu zo. Wannan ba ƙaramin babban alkhairi ba ne. Kuma kamar yadda na ga abu na biyu da nake son dan tofa albarkacin baki a kai shine da yadda na ga an sa a taken gidan tibin aka sa dan ilmantarwa da gyaran zuciya. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, gaba ce wanda a yanzu a ƙasan da muke ciki a Najeriya da irin society da muke ciki, babu abin da mutane suka fi so irin ilmantarwa. Alhamdulillah, mu muna daga cikin almajirai, ƙananan almajirai masu da'awa, wanda idan mutum ya lura da yanayin yanda ilimi ya zamanto fauda a ƙasa, zaka ga mutane an sa musu hamasa na san addini, amma kuma jahilcin yawansa daidai da hamasa so na san addini. So irin waɗannan kafafe su ne za su taimaka, tunda alhamdulillah yanda ake bibiya da yanda mutane suke, na ga yanda ake ƙoƙari Ɗariƙa TV ta je ta yi hira da wannan malamin da tambayoyi da fatawoyi irin su Sheikh Abdullahi Uwaisu da sauran malamanmu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
To lallai muna buƙatar irin wannan dan yaɗa ilimi a cikin al'umma da koyar da su addinin su. Yau ne za a ce maka mutane za ka sa zan karantar da littafi kaza, insha Allah in ka ga viewers 200, 300, daga ka rubuta zan yi raddi, to ka jira ka ga viewers 1000, ka ga viewers 1000. Wannan yana gwada maka mutane sometimes sun fi son hayaniya. To irin waɗannan abubuwan yanda za a karantar da ilimi, a karantar da mutane abin da ya shafi addinin su, a koya musu sallah, a koya musu ibada, a koya musu san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaɗa manzan Allah a zukata al'umma, musamman a wannan gabar da muke ciki barista, yanzu mun shiga wani irin yanayi. A annabi sallallahu alaihi wasallam ana wasa da kimansa ƙwarai da gaske. Allah kuma bai ba mu abin da ya kai manzan Allah ba, domin Allah aminci biyu ya sa a cikin al'umma, ya ce in an cire su to al'umma za su shiga bala'i. Qur'ani yana gaya mana wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azaba wa mutane inda annabi a cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya yi wa mutane azaba in suna ganin suna yawan istighfari. To alhamdulillah, wannan shine aikin Dariƙa TV. Ilmantarwa, yaɗa manzon Allah da soyayyarsa da kambama shi da girmama shi a zukatan al'umma, sannan tarbiyya da gyaran zuciya ta hanyar istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Kuma muna so mutane mu yi musu wani albishir guda ɗaya, don kasu ji ce Ɗariƙa TV su ɗauka sai abin da ya shafi wai ɗan ɗariƙa ko la, ba haka bane. Wannan suna ne, aiki shi yake bambance kowane abu. Wanda koma ba ɗan ɗariƙa ba, in kana da wani alkhairi da al'umman manzon Allah za su karu da shi, Ɗariƙa TV tana maraba da kai. Muna lale haka zo ka yaɗa. Kuma in Allah yadda muna kiran mutanenmu da dukkan wasu masu hannu da shuni. So da yawa akan ce zan yi aikin alkhairi amma ban san a yanda zan sa bane, ban san suwa zan ba ba. To yanzu an samu abu ne wanda yake ga nambobinta a in ka duba fejikanta a Facebook, a TikTok, a YouTube da sauran kafafe, akwai adireshi, akwai nambobin waya. Dukkan wani wanda yake buƙatar ya ba da gudumawa ya taimaka, ƙarami ko babba, karkare na abin da za ka yi. To wannan muna kira ba wai dan a mazaunin bara ba, dan aikin alkhairi gaba ɗaya mu haɗu mu. To muna kiran yan uwa su ba da wannan gudumawa. Kuma wannan gidan TV alhamdulillah, kaman wasa yan uwa, gashi abu a tunani, gashi yau kuma a zahiri. To mun gode wa Allah, Allah ya ƙara wannan gidan TV ɗaukaka, Allah ya nuna mana ranar da za a sa ta a cikin sai ya zama da ko ina ana ganin ta, an ɗauko hanya alhamdulillah. Kuma kai ba da Allah ya saka ma da alkhairi, sauran ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin ka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatarwa, Allah ya ƙara dacar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda akwai malamai da yawa da sauran kuma wanda za a yi program da su, barin tsaya nan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jawabin Sayyid Abdul Fatih Sani Attijani Zakin Faida muka saura. A jawabin Sayyid Abdul Fatih Sani Attijani Zakin Faida muka saurara a yanzu dangane da wato jan hankali da kuma kalmomi na jin daɗi dangane da ita wannan kafa mai albarka ta Ɗariƙa TV. A yanzu cikin waɗanda muke tare da su a wannan guri akwai matashin nan Sayyid Aqilu, wanda yawanci mutane suna ganin shi a social media kuma suna ganin shi a wannan kafa ta mai albarka wajen guduma wanda ya bayar wajen wato sauke littattafai guda biyu da kuma na uku da ya sa a gaba. A yanzu muna tare da shi kuma za mu ba shi 'yan mintuna domin ya mika saƙon nashi godiya da ya zo mana da ita a wannan kafa mai albarka. Sai da
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana mai albarka, a ranar da wannan gidan TV mai albarka na Ɗariƙa TV ta samu permanent office nata na kanta, bisa jajircewar shi yayanmu Asid Muhammadu Amin Balaraba Isa, wanda yake barista ne kuma ya kasance kwamishina ne na Hisba na wannan jiha, tare da shi babban ya Musaidi Malam Abdul Fatih Assani Attijani, tare da shi sarkin malaman da suke zauna a wannan guri mai albarka. To alhamdulillah, kalmomi na ba za su wuce guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku ba. Na farko, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu daman cimma wannan babban wato manufa da muke so mu cimma shi, wato khususan a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Na samun ita wannan gidan TV, wanda kimani yanzu ana neman kusan shekara 3 kenan da kafa wannan gidan TV ta hanyar yada abubuwan da ya shafi ilimi, da abin da ya shafi tarbiyya, da abin da ya shafi wato wayar da kan al'umma. To alhamdulillahi, ni ina daga cikin wanda farkon buɗe wannan gidan TV aka nemi mu zo mu ke dan wani muhadara wanda wato bai wuce a ce na ɗaliban ilimi ba, wanda alhamdulillahi har muka sauke littafi na farko, muka saka wani, muka ƙara saukewa. Wanda abin da yake ƙayatar da ni da wato wannan uslubi shine yanda matasan da suke tsaye akan ita gidan TV din ya zama na matasa ne jajirtattu, wato wanda suke da matuƙar himma, wanda gaskiya zan ce himmansu tana daga cikin wato abin da ya gudanar da wannan abin, wato ya kawo zuwa ga wannan mataki. Duk da cewa shi wanda ya tsaya wannan gidan TV, yayan mu Saidi Aminu Balaraba Isa, ya tsaya ba da lokacinsa da kuɗin aljihunsa da tunaninsa da fikiransa, amma yanda matasan suke himma gurin wato ba da lokacinsu da kuma kira akan karatu, ba ni mantawa duk lokacin da ban samu fitowa karatu ba, ko kuma ban samu na zo ba, ko na sha'afa da shi sai Malam Muhammad Almarkazi ko kuma shi Sayyid Abdulrahman ko Malam Sadiq, wani ɗaya daga cikin su dai kira ni a waya ya ce, "Yaya ba mu ga ka zo ba? Yau farar Litinin ne, muna da karatun Alburda, ko kuma yau ran Alhamis ne, muna da karatun Hamziya, ya kamata ka zo a yi wannan karatu." In na ce musu banda kuɗin abin hawa ne, to wani a cikin su wallahi shi zai tura mu kuɗin abin hawa. Ni dai na sha zuwa karatu nan gurin, zan koma banda kuɗin abin hawan da zan koma, ko shi barista ya ɗauki wani kuɗi ko 5,000 ya basu su bani. In ma baya nan, wani daga cikin su, ko shi Sayyid Muhammad Almarkazi ko Sayyid Abdulrahman, wani a cikin su ya ɗauki kuɗi ya bani, ce, "Gashi, kai abun hawa ka koma gida." To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan babban alkhairi da muka same shi, kuma bisa muhadarorin da ake gabatarwa, yadda ana ganin da suke jaula a cikin wato gurare daban-daban, su tafi Kano, su tafi gurare daban-daban, ana ɗaukar muhadaran malamai iri-iri daban-daban. Yanzu misali, daga cikin muhadaran da yake kayatar da ni akwai dan wasin Muhammad Shafi'u Binwa. Shi muhadaran da yake gabatarwa akan abin da ya shafi likitanci ne, akan abin da ya shafi sha'anin rayuwa. Ga nan barista Sayyid Hadi Kurgui yakan zo, shi ma akwai muhadara nasa da aka ware masa wanda yakan yi a wato a cikin abin da ya shafi sha'anin ilimi na rayuwa. To wannan alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Babban kalubalen da muka fuskanta dama game da Tijjaniya TV, wanda yanzu gaskiya ba ta nan, ba ta motsi, to kusan babu abin da ya mana rufule ya share mana hawaye wurin da ake isar da sako na sha'anin ɗariƙa da sha'anin difa'i wa janabin manzan Allah kamar ita wannan gidan TV. To wannan aiki mun gode wa shi barista da yi wannan aiki, Allah kuma ya kara masa jagoranci albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manya-manyan yayunmu da suke wannan gwadabe na difa'i ga janabin manzan Allah, khususan wanda muke zaune da shi a nan, Sheikh Abdul Fatah Assani Attijani, wanda duk lokacin da aka gansu suna magana to difa'i suke wa janabin manzan Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, ya kara musu sabati da istiqama albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan yan uwa namu matasa da suka riƙe wannan gidan TV suke jajircewa a kai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu himma, Allah kuma ya karɓi aikin da ake albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala na shakka Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa nisan kwana. Fa sallallahu wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na'am, alhamdulillah, da jawabin Sayyid Akil muka saurara a yanzu, kuma za mu koma ga shi darakta domin jin sako na gaba da kuma masu shigowa na gaba.
To alhamdulillah, kamar yadda al'umma suke bibiyan mu, na sake dawowa cikin jawaban da Sayyid Abdul Fatih yayi da Malam Akilu, na tsinkaye wasu abubuwa wanda suka tunasar da ni wasu abubuwa da muke ta shirye-shirye, saboda la'akari da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairun nasi man lam yatruk akhiratahu li dunyahu wala li dunyahu li akhiratihi wa lam yakun kallan ala nas. Mafifici a cikin al'umma wanda bai zamo bai bar duniyansa don lahiransa ba, kuma bai bar lahiransa don duniyansa ba, kuma bai zama nauyi akan mutane ba. Abin da yasa na kawo wannan hadisin shine cikin tsare-tsare da program da muke da niyya, alhamdulillah mun tsara program musamman akan koyar da sana'o'i na rayuwa, wanda cikin ayyukan da yanzu muke da shi a gabanmu, za mu kira matasanmu wanda suke da wato kwarewa akan sana'o'i daban-daban. Misali da zan bayar shine, in ka ɗauki abin da ya shafi yanzu ake fama da shi dare da rana, wato abin da ya shafi gyare-gyaren waya. Wannan waya da kake gani abu ne wanda idan da matasanmu da yawa za su tsaya su koyi sana'o'i a kai daban-daban, kullum technology ne daban-daban yake fitowa a kai, saboda kullum sabbin wayoyi ake yi.
Na bayar da wannan a matsayin misali ne shine cikin mutanen mu akwai matasa wanda suke da experience, suka iya gyare-gyare na waɗannan abubuwa na waya da sauransu. Za mu na kiransu ko da minti 30 ne, su zauna, mu ɗauki waya ɗin mu ba su, su kukkunce ta a gaban TV mu, duniya suna gani, wanda wannan zai ba da fikira da encouragement wa matasan mu cewa ga sana'o'i da ya kamata a ce sun koya don samu su dogara da kansu. Bayan nan kuma akwai sana'o'i daban-daban da duka abubuwa da ya shafi rayuwa. Kuma muna da tunani, wato abubuwa da suka shafi a academic activities, wato muna da niyan za mu na gayyato malamai suna koya wa ɗalibai yadda ake yin wato project kansa. Wanda wannan bani mantawa, wani ya kira ni tun daga ƙasa, tun daga Dubai, yake ba da shawari, don Allah don Annabi mu yi socializing abubuwan nan, ba wai kullum a zauna kawai a saka littafi zallan koyarwa ba. Akwai social abubuwa da suke damin matasanmu wanda zai taimaka musu. To mu yi ƙoƙari mu yi socializing gidan TV din zuwa wannan level din, wanda kuma insha Allah mai tunani yayi nisa da tsare-tsare wanda nan ba da daɗewa ba al'umma za su ga irin waɗannan tsare-tsare na program ɗin, wanda matasanmu zai ba su fikira su gane cewa suna da sauran dama da za su koyi sana'o'i da sauransu, maimakon a yi ta kiran su ci ma zaune da sauransu. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yanzu na tuna, insha Allah a nan ba da daɗewa ba za mu fara fito da irin waɗannan tsare-tsare ɗin bayan ɗimbin malamai da muke da su na program. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya karfafe mu baki ɗaya, da mu da wanda suke da tunani irin namu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu koma ga Malam Abul Fatih ya rufe mana da addu'a saboda yanayi na lokaci.
Alhamdulillah, kamar yanda barista ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma wannan gidan TV Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya saka wa ma'aikatanta da alkhairi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Gaskiya na ji daɗi, musamman shawaran ƙarshe da ka kawo. Wannan shine ya kamata. Abubuwa da dama yanzu zaka ga akwai, wato shi yadda ka faɗa maganan Kardawi, media wani irin makami ne mai kaifi biyu, ko ka yi amfani da shi ka yanka, kamar yadda shi yake faɗa, ko ya ka wukanka, ko ka yanka ko a yanka maka ne, yadda shi yake faɗa. To haka media yake, guri ne na alkhairi wanda akwai tashoshin da suna yin waɗansu abubuwa irin waɗannan masu amfani, su kira waɗanda suke da ƙwarewa a kowane ɓangare su yi hira da su, ɓangaren sana'a su kira wanda suka iya su yi hira da su, ɓangaren likitanci, ɓangaren koyar da girke-girke, ɓangaren duk waɗannan, sai ya zama na mutane suna bin waɗannan tashoshin. Amma a wani gaba kuma sai a sa musu wani abin da bai da alaƙa da addini, yaran su sai su koyi rashin tarbiyya a wannan gurin su koya. To alhamdulillah, wannan ita foundation ɗin ta addini ne, za a kawo abin da zai amfani mutane, sannan kuma za a koya wa mutane abin da zai amfane su a rayuwa bayan na addini. Domin gode wa Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana buƙata zahiran wa batinan. Shi musamman dan uwa Malaki yana ganin ƙoƙarin sa ƙwarai da gaske yanda ya tsaya wajen karantarwa. To Allah ya sa tun da dai an riga an angwance, kar kuma ta zo ta ce daga littafi biyu ta mai da shi ɗaya. Yawa, insha Allah ya tsaya haka.
Za mu sai kara.
Yawa, to shi ke. Allah ya dafa, Allah ya shiga cikin lamari. Bi sirril Fatiha ma satil Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya saka. Amin ya rabbi, insha Allah.